Rayuwar da na fuskanta kashi na 22. Wani numfashi ta ja ta ce, amma yaya, wani irin abu ne ya shiga kanka haka da kai tunanin yi wa anti kishiya duk da irin ƙauna da kulawa da take nuna maka? A tunanina na yadda kuke gina rayuwar ku cike da soyayya da yarda, babu wata mace da zaka gani har ka yi sha'awar shigo da ita cikin ku. Kana ganin in kai wa anti haka ka yi mata adalci? Ya kake ganin za ta ji a ranta? Baka tunanin za ta yi zaton za ka yi mata haka ne don bata haihu ba? Murya a karye ce, kar ki karya min ƙwarin gwiwa na mana Amina. A tunanina za ki goyi bayana ne, ba wai ki sare min gwiwa ba. Ban ga laifi akan na ce zan ƙara aure ba, ba fa haramun zan yi ba. Haka ne yaya, tabbas ƙarin aure ba haramun ba ne, amma halin da anti za ta iya shiga da tunanin da za ta yi shine abin dubawa. Amma in ka dage za ka yi, ba su isa mu hana ka ba, domin Allah ne ya baka damar yin mata sama da ɗaya. Murmushi ya ce, yauwa ƙanwata, abin da nake so je kin faɗi kenan dama, yanzu amincewarki shine zai ƙara min ƙarfin gwiwa. Wani kallo ta masa ce, ba dai amincewa ta ba, ka dai nemi amincewar matarka zai fi maka. Ta ƙarasa magana tana hararansa don har zuciyarta take taya antinta kishi. Murmushi sosai saboda ya fahimci tsaf ya ce, har da naki amincewar yar gidan antinta. A bayyane ta sakar masa harara sannan ta ce, wai wace ce yarinyar nema? Don na ga alamar kana rawar kafa a kanta. Murmushi ya kuma sake ce, a yarinyar ce na faɗa miki ta cancanci a yi rawar kafa a kanta, saboda ta haɗu ta ko'ina, ga ilimi, ga nutsuwa, ga hankali, ga girmama na gaba, ga sanin ya kamata, ga ka ga yaya ya isa haka, ni ban tambaye ka halayyarta ba. Ta ƙarasa tana ƙara sakar masa harara. Dariya ya tsintsire da ita ce, Amina, irin wannan harara da ke yi min haka? Ki ce antinki in na faɗa mata ita sai dai ta rufe ni da duka. Murmushi ta ɗanyi ta ce, dama za ta dake ka kam. Da na fi kowa farin ciki, don ko ba komai ta rage zafin da ta je a ranta. Ya ce, to na ji, a bar wannan maganar. Kin shirya na faɗa miki wace ce yarinyar? Idan ta zuba masa tana kallon sa ba tare da ta yi magana ba, shi ma ita yake kallo. A hankali ce, kullum idanuna in suka kalle ta sai na ji zuciyata ta ƙara bani ƙwarin gwiwa akan aurenta, domin ina da tabbacin za ta zama mata ta gari a gare ni. Za ta bani farin ciki saboda ita ɗin mai kirki ce. Ina jin ƙarin ƙaunarta a zuciyata a duk lokacin da na ga kyakkyawar murmushinta. Jerarrun haƙoranta suka bayyana tare da siririyar wushiryarta mai ƙara mata kyau. Amina ba kowa bace wannan yarinyar sai ke. Ki amince ki zama to mata a gare ni dan Allah. Wallahi na alƙawarin baki farin ciki, zan nuna miki ƙauna da kulawa na har abada. Zan tallafi maraicin ki Amina. Tun da ya fara magana ta saki baki tana kallon sa har ya ɗiga aya. Wani irin ɓari jikinta yake, girinta na wata irin bugawa da ƙarfi, bakinta na rawa, harshenta na sarkiya. Ta ce, ya kasa abin da kake faɗa kuwa? Ɗaga mata kai yayi cike da tabbatarwa ya ce, na sani mana Amina, kyakkyawar manufa ce da ni ba mummuna ba, domin sunna annabi zan raya, kuma ban ga wani laifi a ciki ba. Miƙewa tsaye da sauri tana cewa, ai ko akwai laifi a ciki, laifi ma babba. Ta yaya kake tsammanin zan iya auren mijin wacce na ɗauke ta tamkar yayata da muka fito ciki ɗaya? Ta yaya kake zaton zan ci amanar antina? Domin wannan abin da ka zo min da shi ba komai ba ne face cin amana. In kai zaka iya cin amanar ta, ni ba zan iya ba. Wai shin ma da wani idanu kake so na kalle ta? Haba, ai dole ka ce kana jin nauyin tunkarata da maganar, kuma kana jin nauyin ta, domin kai kanka ka san baka ƙulla gaskiya ba. Wai dan Allah me yasa ne ku maza ba kwa da kunya ne? To ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni, wallahi ko maza sun ƙare a duniya ba zan taɓa auren ka ba. Ka ma cire wannan tunanin daga zuciyarka tun kafin anti ta ji. Na roƙe ka ka manta da wannan zancen dan Allah yaya. Ina ganin girman ka, kar ka sa wannan girman naka ya zube dan Allah. Wallahi ko da wata za ka yi wa anti kishiya zan taya ta kishi, kuma zan tsani wannan mata, balle kuma ka ce da ni. In kuma gidanka ka yi so na barin maka yaya, to ka fito fili ka sanar da ni, ba sai ka biyo min ta wannan hanyar ba. Ta ƙarasa maganar hawaye na zuba mata a idanunta. Miƙewa ya shi ma daga mazauninsa yana kallon yadda hawaye ke gudu a saman fuskarta, kuma jikinta bai bar rawa ba. Cikin kwataccen sauti ya ce, me abin ɗaga hankali yanzu cikin wannan maganar Aminatu? Kamar wanda na zo miki da abun alfasha? Me na cin amana a cikin yanzu? Da kuma kike faɗin da wani ido zaki kalle ta, da idanun da kika saba kallon ta mana. Kuma ba zan manta da wannan magana ba yanzu, yanzu ne ma na fara ta. Ba kuma zan bar ta ba har sai kin amince min. Ni san ban ga aibin wannan abu ba, kuma ban ga abin rashin kunya ba. Ku dai mata koyaushe tunanin ku kaɗan ne, abin da bai taka kara ya karya ba ku yi ta kurukuru, ku yi ta kurura tashi. Da kika cewa ina son korar ki a gidana, yayi wata yar dariya sannan ya cigaba da faɗin.
Amina, da ina son korarki ba zan bar ki ki zauna ba, balle har ki kai tsayin wannan lokacin a gidana ba. Ni yanzu ma ni nake yi nema nake yi ki zauna tare da mu na har abada, domin bana so ki fita daga gidan nan, kuma insha Allah hakan sai ya faru. Cikin muryar kuka ta ce, ba zai taɓa faruwa ba insha Allah. Dariya ya saboda yadda ta yi maganar. Da sauri cikin yar dariya ya ce, yanzu ki je ki samu nutsuwa, na baki nan da kwana 2 ke tunani. Duk abin da kika yanke sai ki faɗa min. Wani kallo ta bishi sannan ta ce, babu tunanin da zan yi. Ko ma na yi amsar ta ita ce ba zan taɓa amincewa ba, domin Aminatu ba batula bace ba. Tana gama faɗa kan ta hanyar ɗakin ta tana sauri tana kuka. Da kallo ya bi yana murmushi, shi bai ga abin ɗaga hankali daga ya ce yana son auren ta ba. Ba fa haramci zai yi ba. Sunna zai raya, kuma ba haram ba ne, halak ne. To dan me za su haramta shi? Yana tunanin ba zai samu wannan matsalar a gurin Sadiya ba. Ita za ta fahimce shi, zai bari ya ƙara tuntuɓar Amina. In ta ki amince masa sai ya wa Sadiya magana. Insha Allah ita za ta shawo masa kanta har ta amince, dan ya san ba za ta ki Amina a matsayin kishiya ba, domin yarinya ce mai hankali da sanin ya kamata. Anya kuwa? Tana shiga ɗakin natan saman katifa ta faɗa ta saki wani marayan kuka. Wai ita me yasa ne daga wannan sai wannan? Wannan wani irin ƙaddara ce ke bibiyar rayuwarta haka? Ta yaya Ismail zai ce ita yake so zai aura? Me yasa bai duba alaƙar da ke tsakaninta da matarsa ba? Ta yaya za ta iya zama da Anti Sadiya a matsayin kishiyarta? Matar da ta taimake ta a lokacin take tsananin buƙatar taimako. Matar da ta tallafi rayuwarta, matar da ta riƙe ta tamkar jininta. Matar da ta ɗauke ta kamar ƙawa, ƙanwa kuma ƴar uwa. Wannan mata san bata cancanci irin wannan sakayyar ba. Ba za ta iya ba, ba za ta iya cin amanar Anti Sadiya ba. Ko da ce zuciyarta ne yana son Ismail, ba za ta iya aurensa ba saboda matarsa, balle kuma ba ta jin ɗigon sonsa ko kaɗan. Tana masa so ne tamkar ɗan uwanta na jini. Shi me yasa zuciyarsa ta kasa tsayawa a wannan kalar so? Ya Anti Sadiya za ta ji idan ta ji wannan zancen? Wani irin kallo za ta yi mata? Kishi fa abu ne mai matuƙar ciwo, balle a ce ya za a yi maka da wannan ka sani kuma ka yarda da shi. Tabbas ta san Anti Sadiya ta ji wannan zancen za ta iya tsanarta, za ta iya tozarta ta, domin ita shaida ce akan irin ƙaunar da take wa mijinta. Dole ne ta ɗauki mataki kafin Ismail ya sanar da Anti Sadiya wannan zancen. Dole ta san abin yi, dan ba za ta iya jurar ganin tsanarta a cikin idanun Anti Sadiya ba. Ba za ta bari su yi rabuwar rashin mutunci a tsakaninsu ba. Ta yi mata halacci da ko jininta ba su yi mata ba. Don haka dole ta bayyana za su rabu suna ganin girma da mutuncin junansu. Da wannan tunanin ta miƙe tana sharawa idanunta, ta shiga toilet ta yi wanka. Ta wanko fuskarta. Bayan ta fito zama ta yi ta doka tagumi tana ta sakawa da warwarewa. Ko da wasa bata ƙara yunƙurin fita falo ba, tana son fita ta je ta samar wa Anti Sadiya abin da za ta ci in ta shigo, amma saboda bata son ƙara haɗuwa da shi yasa ta ki fita. Tana nan zaune ta ji sallamar Anti Sadiya, zumbur ta miƙe ta isa gaban madubi, gyara fuskar ta ta saita kanta, sannan ta nufi ƙofa da ɗan saurinta, domin ta san ita in bata fita ba yanzu Anti Sadiya za ta shigo duba ta. A falo ta same ta zaune tare da Ismail, fuskar ta ɗauke da murmushi, ta karasa tana faɗa, "Anti, sannu da zuwa, har kin dawo?" Ita ma Anti Sadiya tana murmushi tace, "Sannu da gida Amina, har na dawo wallahi, kin san kayan ba wasu masu yawa ba ne zan saro. A yanzu nake tambayar ta ina kike, yace min tun safe rabonsa da ke. Ina shirin miƙewa na shiga na duba ki sai ga ki." Dan kallon Ismail Ummi ta yi karaf, idanunsu suka haɗu. Dan shi dama ita yake kallo. Saurin da kanta ta yi ta mayar da kallonta ga Anti Sadiya tana faɗin, "Anti, kaina ne yake ɗan min ciwo, shi yasa tunda na karya na ɗan kwanta, gashi kin shigo ban dafa komai ba." Ki da tausayin Sadiya ta ce, "Ayya sannu, kar ki damu, yanzu zan shiga na dafa mana abincin. Ina fatan kin sha magani." Har da kai Ummu tana faɗin, "Eh, na sha anti." Sadiya ta ce, "To Allah ya sauwaƙa. Gashi nan ai idanunki har sun yi ja, alamun kan ya matsa miki. Je ki kwanta abinki, ni bari na tashi na shiga kicin ɗin." A sace Ummi ta kalli Ismail ta sakar masa harara, sannan ta kalli Anti Sadiya ta ce, "Anti, ki zauna kawai ki huta, ni zan dafa mana. Ai kan yanzu ya bar min ciwon." Ki zaka Anti Sadiya tana faɗin, "A'a, ban yadda ba. Ki ne je ki kwanta, abincin namu guda nawa ne, yanzu insha Allah zan kammala." Shiga fuska Ummu ta ce, "Anti, to mu je mu yi tare dan Allah, wallahi ban jin ciwon yanzu." Murmushi Anti ta ce, "To shikenan, tunda kin dage mu je." Murmushi ta ma ta yi ta ce, "Yawwa anti na da kaina da babu kamar ta, Allah ya bar minki." Dariya ta ce, "Amin, ya bar mu tare Amina." Miƙewa Anti Sadiya ta yi kicin tana faɗin, "Sweetie, bari mu ɗaura girki." "Okay kawai," ya ce yana gyara zamansa a saman kujera bayan Ummi ta bi zuwa kicin ɗin. Cikin wannan satin Ummu taka tsantsan take sosai da Ismail, saboda dan ta ga yana neman bayyana maitarsa a fili, san ba ta so Anti Sadiya ta fahimci halin da ake ciki. Shi kuma ta lura abin da yake so kenan, da ya ƙara tuntuɓar ta magana ce masa ta yi ya bata lokaci za ta yi nazari akai. Hakan yi masa daɗi saboda yana ganin zai samu nasara ne. Bangare ɗaya kuma Sadiq Na takura ta da buƙatarsa, tunanin ta amince da shi take so ko don ta kauce buƙatar Ismail na son wargaza mata farin cikin ta take ganin ta fara samu. Yau ma dai kamar kullum zaune take a shago, Anti Sadiya ta shiga gida ta dawo, tunanin hanyar da za ta ɓullo wa Ismail su rabu lafiya take yi. Gaba ɗaya ya saka ta cikin kanikai. Kwana biyun nan bata cikin nutsuwarta, kullum da tunani da zulumi abin yake so kullum take kwana da shi, har Anti Sadiyan ta lura bata da wani nutsuwa kwana biyun nan. Take tambaye ta me ke damu, tace mata babu komai. Kawai damunta da Sadiq yake yi ne yake su neman shiga rayuwarta. Ranar tare ta ce matuƙar baki amince masa ba, ai babu ke babu samun nutsuwa, dan Sadiq ba zai ƙyale ki ba matuƙar ba samun abin da yake so yayi ba. Murmushi kawai ta yi wa antin a lokacin. Assalamu alaiki sarauniyar mata. Da sauri ta ɗago kanta tana kallon domin san bata ga zuwansa ba saboda ta yi nisa cikin tunani. A hankali ta buɗe baki ta ce wa alaikum salam. Janye kujera ya zauna yana faɗin, me ya saka min sarauniya ta cikin wannan zurfin tunani haka? Murmushi ta saki tana ce Abubakar Sadiq ne. Ware ido yana faɗin, ni kuma? Mene da har saka ki a cikin irin wannan tunani ni Habu? Dariya ce ta ce takura wa rayuwata mana. Wai Sadiq, me yasa kake kasa haƙura da ni ne wai? Murmushi yayi wanda ya ƙara masa kyau ya ce sabida ina matuƙar ƙaunar ki Amina. Kin san abin da zuciyata ke so? Abin da zuciyarka yake so yana matuƙar wahala kafin ka iya rabuwa da shi. Kallon sa tayi sosai tace ka tabbata kana ƙaunata kuma zaka iya ba da rayuwarka a kaina? Ko tantama bana yi akan hakan. Ya faɗa yana kallon cikin idanunta shi ma. Murmushi sai ta ce to Amina ta amince da kai a matsayin miji, ina fata ka shirya aure na nan kusa. Wani irin farin ciki ne lulluɓe sa, da sauri ya ce da gaske kike Amina? Dan Allah kin amince da za mu zama miji da mata? Zaki zama mata a gare ni? Jinjina kai ta ce ƙwarai kuwa da gaske. Wayyo daɗi. Ni ko yau wani irin sa'a ce na tashi da shi haka? Kai gaskiya na ji daɗi, gaskiya na daɗe ban yi farin ciki irin na yau ba. Na gode sosai Amina, na gode, na gode da amincewa da ni da kika yi. Insha Allah ba za ki nadama da zaɓar da ni a matsayin mijinki ba. Na gode. Murmushi kawai ta idanunta na kansa. Har ranta take jin wannan matakin da ta ɗauka zai saka Ismail ya bar zancen da ya ɗauko. Za ta saka Sadiq ya turo da sauri. Ta san dai ba mai yi mata auren dole. Duk sumbatar Sadiq ya ringa yi mata jin su take yi, haka ya ƙarace bullukulinsa ya yi mata sallama ya fice. Da dare tunani da rayuwa take juya mata ne hana ta yin bacci. Yau ita Ummi ta amince da zoyayyar wanda bata jin ko ɗigon son sa ranta, dan kawai ta ceci zamanta a gidan wasu, sannan ta ceci mutunci da kimarta a idon wanda a yanzu ba ta da tamkarta. Jin motsi ne sa ta dago da sauri, ido huɗu suka yi da Ismail. Wari da ta yi jiki na rawa ta miƙe tana faɗin me ya kawo ka ɗakina da wannan daren ya Ismail? Takowa ya zuwa kusa da ita yana faɗin kasa bacci ne saboda wani zance da Sadiya ta faɗa mai ɗazu. Wani zance kenan? Ta buƙata tana kallon sa. Murmushi ya ce wai kin fitar da Sadiq a matsayin miji. Gyara tsayawa ta yi cike da tabbatar masa da faɗin haka ta ji. Ya ce eh haka ne. Kana da matsala da hakan ne? Dara ya ce ina da matsala da hakan. Ko bayan da ita wannan ke zaki baiwa kanki amsa. Kin san abin da yasa na zo ɗakin ki da daren nan? Bai jira amsar da ya ɗaura da faɗin ba komai ba ne face na sanar miki cewa kin yi aikin banza. Na san duk abin sabida ni kika yi hakan. To ki buɗe kunnen ki da ki saurare ni. Ni Ismail ina nan akan bakata ta aurenki. Ina son ki Ummi, kuma ina son aurenki. Ina kuɗin aurenki ne ko Allah zai saka na samu haihuwa ta dalilin ki. Wato auren ki zamo alkhairi a gare mu. Na biki ta lallama amma kin ki amince mun saboda wani dalilin ki. To bari na sanar da ke abin da baki sani ba. Wato ni ne yanzu a matsayin waliyinki saboda ba kowa naki tare da ke. Ko kin manta in Sadiq ya turo magabatansa gurina za su zo ne? Kin ga kenan zan iya hana masa aurenki. Shawarar da zan baki shine ki yi haƙuri kawai ki amince da ni matsayin miji. Na baki nan da gobe ki gama shawara da zuciyarki. In ya wuce gobe wallahi kin ji na rantse miki sanar Sadiya halin da ake ciki. Komai zai faru sai dai ya faru. Wannan shawara ce na baki. Yana kaiwa nan a maganar ta sai juya ya bar ɗakin. Cikin murya kuka ta ce wallahi tallahi ko kaɗai ne namiji da ya kai saura a duniya ba zan aure ka ba, ko da ko matarka ta amince, saboda ni yar halacci bana taɓa saka halacci da butulci. Cewa ya kalle ta cikin wani yanayi shi da sanyi jiki ce haka kika ce? To ina jiran ki zuwa yammacin gobe. Kuma me za mu baje kaulinsa a gaban antin naki. Yana gama faɗin hakan ya fita da sauri. Wani kuka ta saki mai ƙarfi tana durƙushewa a wajen, a fili take ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka kawo min ɗauki. Gaskiya Ismail ya faɗa yanzu shine matsayin waliyina. Me yasa ban yi wannan tunanin ba? Me yasa Ismail yake nufi? Me yake nufi da yammacin gobe? Nufin sa a gobe zai sanar da Anti Sadiya?
To ko ba zan bari hakan ta faru ba. Dole na bar musu gida kafin yammacin gobe domin hakan ce kaɗai mafita ta. Dan ba zan iya kallon idanu Anti Sadiya ba bayan ta san komai. Ya za ta ji a ranta? Wani kallo za ta yi min? Na tabbata za ta tsane ni, za ta yi nadamar kawo ni cikin gidanta. Ta yarda ni, ta amince da ni, ta ɗauke ni tamkar ƙanwata ciki ɗaya, kuma a ce mijinta aure na yake so. Ba shakka da kanta za ta kore ni daga gidanta, domin kuwa na san irin son da take wa mijinta. Kafin idanuna su ga wannan tozarci daga wurin wanda nake matuƙar ganin girma da ƙimar ta, gara na tafi salin alin abina. Hakan ne kaɗai kwanciyar hankali na. Tana gama faɗin wannan zance ta miƙe ta fara haɗa kayanta, tana jin zuciyarta na yi mata zafi. Duk wani abu ta san nata ne sai da ta saka a cikin akwatinta. Bayan ta kammala ta koma ta zauna bakin katifa, ta ɗauki wayarta ta duba ta ga ƙarfe 1 ne da minti 39 na dare. Kallon tarin akwatunan da ta yi tana tunanin yadda za ta kamatar da su daga gidan ba tare da an ji motsinta ba in asuba ta yi. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like na page na gaba.